Sayyada Sadiya Haruna ta tona asirin wadda ta sa aka kama Hassan Makeup, wacce ta kai ta prison ne. To ba Sadiya Haruna ta yi wani bidiyo mai cike da alhini da ban tausayi, inda ta yi fashin baki kan abin da yake faruwa kwanakin nan a sashen social media, wato rikicin Hassan Makeup da Teemah Makamashi, inda ta bayyana cewa ai wannan matar inda da hali ma to da sai ta kashe ta, don kawai Allah ne ya sa ba za ta yi kisa ba, to da za ta kashe su. Inda ta hada da cewa wannan matan ita ta yi sanadi aka taɓa kai ta har gidan yari, kuma suka bi ta suna mata dariya, inda suke cewa za su dinga kai mata garin kwaki da magi a ciki. To wannan abu dai rikicin nasu ba karon farko ba kenan, an jima ana yi. Su dai kawai sun yi amfani da wannan dama ne sun ɗau fansa. Gashi nan ku ji daga farko har ƙarshe.
Magana akan wannan baiwar Allah da ta kama Hassan Makeup shine, this is not the first. Dan Allah masu screen recording, ku taimaka ku yi screen recording daga farko har ƙarshe. Kar ku yi makirci a wannan zancen, ku yanka inda kuke so. Magana ce wanda zai taimake ka kuma ya taimake ni kuma ya taimake kasan mu gabaki ɗaya. In ya so ma idan yayi yawa ka sa part 1, ka sa part 2, ka sa part 3. Idan kana wa Allah da manzansa, kai blogger ne, ka taimaka ka yi min haka. Idan kai min haka, Ubangiji Allah ya saka maka da gidan aljanna. Like I was saying, wannan baiwar Allah, this is not the first time that she is doing this nonsense. Bari in ba da babban example akan ni karan kaina, Sayyada Sadiya Haruna. 3 years back, we were having serious issue on social media. Ni bata taɓa yin karana na farko ta kai ni station ba, sannan na biyu bata taɓa kai ni prison ba. Ni da wanda nake faɗa daban, amma ta zo take ta zuzuta. Har gobe akwai wasu sababbin fuska da basu sani ba, suna ce ta kai ni prison. Billahi lazi bata isa ta kai ni prison ba, kuma bata kai ba, kuma ban fi karfin hukuma ba. Amma a gurin wannan baiwar Allah ni na fi karfin hukuma a gurin ta, saboda duk wani dokoki ina kiyaye shi. I'm minding my ina minding din tongue ina, sannan ina minding din step ina. In dai akan ta ne, wallahi ni na fi karfin ta kai ni prison ko ta kai ni station, kuma bata taba ba, kuma ba za a yi ba, bijahi Rasulallah. So this is not the first time that she's doing this nonsense. This is not the first time that she's doing this nonsense. Akwai 3 years back da muka samu serious misunderstanding da ita a social media. Ta fito ta yi ta zage ni, nima in fito in zage ta, amma cikin habaici dukkan mu biyu. To your greatest surprise, kanina shine manager ɗina a Queen Sadi Skincare na Maiduguri, sorry, na Kano State. Bayan na zo shago mun gama lissafi da su, na sa direba na ya kai shi gida, kawai sai na ji kanina ya kira ni a waya, ya ce mini, "Anti, duk inda kike ki gudu, in aka kira ki a kaina ko kashe ni za a yi, kar ki zo." I was like, "Umar, are you mad? What is happening?" To dama already family dina sun san Zol is like kasa earpiece a kunnenka. Kamar ka sa earpiece a kunnenka, yawa. Magana na yana mai domin. Ya, yan Instagram sun san da zancen na, amma yan TikTok ba su sani ba. Like I was saying, na ce, "Umar, are you mad? Kana da hankali? Ka san me kake yi kuwa? Me ne yake faruwa da kai?" Saboda familin mu gabaki ɗaya babu wanda bai san tozarcin da take mun ba. Saboda lokacin da case ya haɗa mu da wani daban na aure, na je prison, ta fito, Allah ya ji kan Fati Sulo mai rasuwa, har gobe ina da bidiyo in a cikin wayana. Suke jin murna, suna jin daɗi, wai ta kai ni prison, za su kai min gari da siga, ita da Fati Sulo. Ubangiji Allah ya ji kan Fati Sulo. So duk wani masoyina na duniya yana min addu'a daga sharrin wannan makiran matan. Na ce, "Umar, kana da hankali? Ka san me kake yi?"
Ya ce saboda muna maganan da 'yan gidanmu sun san maganan, muna zauna da ita. Yake cewa wallahi duk sanda za ta yi miki wannan haukan, mu anti da wannan matan ta wulakanta ki, wallahi gwamma gwamma ta wulakanta duk zuri'anmu saboda kin sole mata ido. Da ta wulakanta ki, wallahi gwamma duk zuri'anmu ne aka wulakanta. Ya ce ai wannan matan ne ta zo da polisawa shago, sannan kuɗin da yake hannun kanina da muka tashi a shago zai samu a POS yana cikin leda. Sannan kuma akwai kayan wanki na da mai wanki na ya kawo min kayan, na ce ya kai min shago. To da kayan wanki aka kama shi da kuɗin. Ya ce, "Anti, kar ki zo." Na ce, "Ina zan zo?" Allah ne yasa ba zan yi kisa ba, saboda ido na a rufe. Ni da wannan baiwar Allah ta wulakanta ni, na rantse maka da girman Allah, gwamma daf ya taka ni a titi hanjina ya fita, because na daɗe ban gan makiran mace irin wannan matan ba da take so ta gan bayana. She is desperate. Kawai na tada mota na ɗaga, wallahi police ɗin da kyar ma ni in bai ji ciwo ba. Kawai na yi tafiyata. Na kira wanda zan kira. Kasan mu ba ma irin wannan alfaharin muna cewa mun kai, a'a. Aka ce mini to shikenan, babu matsala. Yan Instagram sun san abin nan ya faru lokacin a cikin mota na. Ba ita yar fim ba ce, ni yar social media ne, to ni ma na yi mata fim a lokacin. I was crying, amma ba kukan gaske ba, kukan ƙarya ne. This is the first time I'm saying it here. Ni ma na yi mata fim. Ina cewa, "Nigeria Police, you people have to come to my rescue. Commissioner of Police, haka ake kama mutum?" Kai, daga ƙarshe ma ni cewa ne kidnapping ɗin kanina aka yi, saboda this is not the first time da take kama mutane ta illegal, ba ta doka ba. Tana amfani da yaran polisawa wanda idan ba su yi hankali ba za su jawo kansu da kansu masifa da bala'i da ba za su iya su fita ba. Saboda idan ta yi wa wancan ya kyale, in ta yi ma wancan wani ba zai kyale ba, sai ya ɗau mataki. That is the fact. Ni I don't really have that time. Ina zirga-zirgan kotu da station. Business ɗin gabana ya fi min komai da barci da salatin Annabi. Gwamma in zauna, yaushe nake da wannan lokacin? Na dinga yin bidiyo har jibi har gata. Akwai bidiyon a YouTube. Ina kuka da pink ɗin hijabi, ina cewa, "Commissioner of Police, haka ake kama mutum? Nigeria Police, you people have to come to my rescue. An kama kanina." Ban ma yadda police ba ne. Zol, to your greatest surprise, mutanen nan da suka kama kanina ƙarfe 10n dare, idan police ya kama ka kan kai laifi kam, ba za ka zo station a zo a yi magana? In na beli ne a karɓa beli, in na sulhu ne a yi sulhu, in na tafiyan kotu ne a tafi kotu. Ai haka ake yi. Very good. Ita bata bi ta wannan hanyar ba. Kuma ni ba uwar Umar ba ce, ni yayar Umar ne da kanina da ta sa aka kama. Babu inda doka ta ce a Najeriya idan ɗa ya yi laifi a je a kama uwarsa. Balantane babu inda doka ya ce idan Sayyada Sadiya Haruna yayar Umar ta yi laifi. Why did you turn off the light? Please on it. I say you should on it. Thank you. Like I was saying, babu inda doka ya ce idan Sayyada Sadiya Haruna yayan Umar ta yi laifi a je a kama kaninta. Kuma balantane ban yi laifin ba. Na dinga musu hauka a social media. Saboda mu ne social media, idan aka zo Northern Nigeria, idan aka same mu an kare mu ne media. Sako na san da ya isa yadda bana tsammani. Ranka ya daɗe, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Ba sai na kira suna ba. Wallahi Zol, ƙarfe 3n dare polisa wannan da ya kira ni ya ce min kanina ya yi satan waya. Ya kira ni muryan shi yana shaking. Ina nake in zo in karɓa kanina? Na ce wallahi ba ku isa ba, sai kun kawo shi inda kuka ɗauke shi. Suka dinga roki na da Allah da Annabi, dan Allah ina nake in zo in ɗauka kanina.
Sai in ji bestie da wani da muke tare suka ce ni in zauna a inda nake, su za su je su karɓa. Na ce ba zan iya ba. Wannan ba na so in yi zurfi ne a cikin maganan Hassan Makeup. This is exactly what happened to Hassan Makeup.
Okay.
This is exact. Excuse me, let me land. I did not finish. This is exactly what she did to Hassan Makeup. Just compare this labarin da na baka na kanina da Hassan Makeup, da kama shi da sake shi. That is exactly what happened. Babu zancen beli, babu zancen komai. Babba ma da babbanta, ko a gidan giya ne akwai babba. Yanda ta yi wancan karan, ta ji kira daga sama aka sako min kanina aka yi menene, to haka nan ta kama Hassan ta illegal, kuma haka nan aka sake shi, kuma tana ikirari da cewa za ta yi case da shi. Idan na ji kana maganan me yasa polisa suke haka, haka ne za mu ci gaba a Najeriya? Excuse me, Zol, na gaya maka na zauna a garurruka da dama, babu garin da ake wannan haukan sai a Kano State. Kuma a Kano State ɗin ba dukka ba. Billahi lazi, a cikin 'yan fim ɗinsu, she is the most useless people that I have ever come across a duniya, a cikin duniyan 'yan fim. Ga asaninta tsofaffi 'yan fim, su Halima Atete, su Hadiza Gabon, su Aisha Aliyu Samiya, su Jamila Na Gudu, haka suke yi? Sa'anninta ne a cikin industry, haka suke yi? Za ki zo kina bala ja'u, kina zubar wa kanki da kanki daraja. Billahi lazi, tana da ɗaya kai tsayin Hassan Makeup. Idan na yi mata ƙarya ko sharri, kada Allah ya sa in tashi a inda nake lafiya. Ba za ki kama kanki ba? Mu 'yan social media, idan muna abu ki bar mu. Mu 'yan media ne, a media aka san mu, mu ne duniyan social media. Mu ne public figure ɗin arewacin Najeriya. Duk wani abin da za mu yi, mu yi kacin kurus, mu yi waye, za a ji. Za mu yi. Amma daga an daina labarin ki, kin mutu, an kashe ki, kin zama followers ɗin babu, babu viewers, babu liking, sai ki zo kina makirci, kina jaza wa Nigeria Police, ana zagin su. Me yasa suka sake su? Ai su karan kansu sun gan abin da ta yi da kuma abin da wancan ya je ya yi wa Hassan Makeup ba su dace ba, za su jawo wa kansu da kansu ne suka sake shi. Kuma idan ya san kansa zai ɗau mataki. Me yasa zaki dinga haka?